في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna sake jaddada godiyar ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, wacce ta daidai da ranar 26 ga watan huɗu, shekara ta 2021. Alhamdulillah, muna nan a cikin suratul Baqara, aya ta 271. Allah ta'ala, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
ليس عليك هديهم.
ليس عليك هداهم، shiriyarka ba ta gare su ya sallallahu alaihi wasallama, ai annas ila dukhul fil islam, innama alayka al-balagh. Duk yadda ka so akan sai ka shiryar da mutane zuwa su shiga addinin musulunci, to hakan baya gare ka kuma baya kanka, illa ka isar da saƙon cewa su karɓi musulunci, su daina bauta a wani, su dawo su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan isarwar shi ne kawai yake kanka ya sallallahu alaihi wasallam.
ولكن الله يهدي من يشاء.
Sai dai Ubangiji shi yake shirya wanda ya so ya ga dama ya shirya da shi zuwa shiga cikin addinin musulunci.
وما تنفقوا من خير فلأنفسكم.
Abin da kuka ciyar da shi na daga alkhairi na dukiyar ku, to wannan ladan zai dawo zuwa gare ku.
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله.
Babu abin da kuke cewa, bi ma'ana ba za ku ciyar ba illa ibtiga a wajhillah, sai don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala, ba don wani abu ba na daga buƙatu na duniya. Wannan shi ne abin da ake nema daga gare ku. Na.
وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Abin da kuka ciyar da shi na daga alheri za a cika sakamakon sai zuwa gare ku, kuma ku ba za a cuce ku a kan neman wani abu daga gare shi ba. Wato dukkanin abin da kuka ciyar za a ba ku lada, a cika muku shi ba tare da an tauye muku ko da lada guda ɗaya ba. Saboda Allah babu abin da zai da kaɗan. Na'am.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف.
Wato lil fuqara wannan khabar ne, labari. Amma ne mubtada mahzuf, an shafe shi, ai as-sadaqa lil fuqara, as-sadaqa lil fuqara. Wato ita sadaka ta tabbata ga talakawa alladhina usiru fi sabilillah, su ne waɗanda suka tsare kawunan su saboda ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala a bisa jihadi. Wannan ta sauka ga ahli sufa, su 400 ne, kuma an ce idan Allah ya ɗau mutum ɗaya daga cikinsu a yau, to sai Allah ya kawo wanda zai cike gurbinsu a yau ɗin. Su 400 ne wanda suke yin hijira daga Makka ko kuma da wasu wurare suna zuwa Madina ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun tsaya a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su koyi ilimi da kuma yadda za su san Alƙur'ani da kuma su riƙa yin sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma qiyamul layl. Haka za ka fita ma zuwa wato yaƙi da ɗauka addinin Allah. Shi ne kawai aikin su waɗannan abubuwan da muka lissafa. La yastati'una darban fil ardi, ba sa damar wato tafiya a bayan ƙasa don su yi wani kasuwanci ko su wata rayuwa daban, saboda Bi ma'ana wanda bai san yaya waɗannan mutane suke ba, to sai ya riƙa zaton cewa agniya a su mawadata ne min ta'affuf, saboda kame wasu gaban tambayar kowa. Haka Allah ne su ba sa cewa wani yi wani taimaka. Wannan wadatar ta zuci da Allah ya ba su, to sai waɗanda ba su sanya suke ba sai su riƙa zaton mawadata. Haka ake so mutum ya zama ya kame. An ka ga ya yi kuka, to ba ƙara Allah ya kai ba. Abin da ya zama babu yadda zai yi, a nan sai ya nuna. Kuma a koyaushe an so ka samu wanda kake ganin zai iya rufa ma asiri. An tambaya da yawa. Kada ka je ku kwance mutum cikin ka, kuma ya mutum tona ma asiri. Bayan ya hana ka kuma ya riƙa ɗaiɗaita ka a gaban jama'a. Ko kuma ya baka ya riƙa ɗaiɗaita ka a gaban jama'a kamar karatun da muka yi a kwana 2 suka wuce. Bisa shi kansa wannan sai an yi taka tsantsan da in an shiga wani yanayi a kan wurin wa za a je a tambaye shi wani abu a ɗaya. Saboda yanayin zamanin yadda ya zama. Saboda yadda zamanin yadda ya zama. Wani kana ganin zai iya rufa ma asiri amma tona ma shi yasa saboda kame wasu ba sa iya roƙo. Sai mutane wasu daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ganin cewa ai wannan mawadata ne, amma kamar yadda muka faɗa a karatu na ba, ai daga cikin sahabban ne ake samun waɗanda suke kawo musu zangar da dabino, ko su kawo musu nono, ko su kawo musu abinci da rana da daddare da safe, wanda sun san halin da suke ciki. Amma waɗanda ba sani ba, sai saboda kame wasu sun suna ganin su mawadata ne. To kuma har yanzu akwai irin wannan, akwai irin wannan abu. Haka mutum ya kame ba shi da shi, amma da wahala ka ga ya buɗe bakinsa ya yi magana ce a taimaka masa. Wanda ya san yanayinsa shi yake taimaka masa. Allah ya sa mu dace. Allah ya azurta mu da irin wannan ɗabi'a ta su. Dan yana ɗaya daga cikin cikar imani, kuma yana ɗaya daga cikin yani ɗabi'a wato ta makarimul akhlaq. Tun da ya kan wanda duk sun koya a gun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am, Allah ya tabbata.
تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Ta'arifuhum, kana sanin su kai abin magana da kai, bisimahum, da alamar su na daga kaskantar da kai, da alamu na jihadi a tare da su. La yasaluna nasa ilhafa, ba sa tambayan mutane su dace a wurin tambayan mutane. La, ba su ba ne, ba su ba ne. Su in sun tambaya, idan akwai sun samu ba ne ba, amma ba za su sake da ba su kara naci ba. La, Allah ya jarabce su da haka. Na'am.
وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Idan ana gaya wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan su tallafa musu, wa ma tunfiqu min khairin, abin da duk kuka ciyar da shi na daga alkhairi, fa inna Allaha bihi alimun, Ubangiji masani ne da shi, kuma zai muku sakamako akan wannan abin da kuka ciyar. Kuma wannan abu bai tsaya akan sahabban manzon Allah ba, yana tafiya akan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har lokacin da Allah zai karɓi al'umma da baki ɗaya. Wannan ɗabi'un nasu kyawawa da suke aikatawa a junansu na taimakon juna, to ba a kansu kawai ake magana. Duk akan ummatu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan ake. Allah ba mu ikon maimaita.
آمين. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم.
To su ne waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu da laili wannan nahari, wato da rana da daddare, bi ma'ana yankin dare suna ciyarwa, yankin rana suna ciyarwa. Wani irin ciyarwa ne? Sirran, a ɓoye. Zai su sallama da kai su ɗauka su baka. In a cikin jama'a ne ma sun sa aljihunsu sun fito da shi wani abu a hannunsu, sai su zo su gaisa da kai, ba wanda ya san me a hannunsu. In kun gaisa kawai kai ka ji me a hannunka, sai ka gungune, ka san gungune ya kai maka. Yawa. Ka gani? Ai kaga yani Da rana ne kuma yana iya yiwa a gaban jama'a, amma wani ya gani suka yi sirran ke a ɓoye. Kuma a'a, ka zo da wani abu naka na siyarwa, su ganka ga yanayin da kake ciki, ka ɗauko abu kana wahala, kana bi kwaro-kwaro, wani kulu sako-sako kana talla. Ka kira su ka ce wata abu da kuke sayarwa nawa ne? Kaddara su ce ₦50 ne, ko kuma kaddara su ce ma ₦100 ne, amma a ko'ina an kaje ka san kuɗinsa ₦50 ne. To kai sai ka ɗauko ɗarin ka ba su, a zuciyar ka ce 50 sadaka ka ba su. Shi kuma sai yana ganin ya ɗauke ko ya ga kuma bai san lada ka samu da shi ba. Eh, to duk yana ɗaya daga cikin sirrin ciyar aboki. Na'am, wa alaniyatan, haka a bayyana ma da kyakkyawan niyya. Allah ayyukan inda rabbihim, wannan ladan su yana gurin ubangijinsu.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wato babu ɓacin rai a tare da su, babu tsoro a tare da su a rayuwar duniya, kuma babu ɓacin rai a tare da su a rayuwa ta ranar alkiyama. Wannan aya an ce ta sauka ma a kan sayyidina Abubakar Siddiq ko kuma a kan Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa karrama Allahu wajhahu. A ce su ne suka irin wannan wato sadaka gwagwaba da dinari 40,000 sayyidina Abubakar yi da safe, yi da yamma. A ce kuma Sayyidina Ali yana da dinari ina jin ko guda huɗu ne, banda shi bai da wani, ya bayar da shi rabi da safe, bayar da rabi da dare. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin sifa irin tasu. Ita amma yanzu ba ce ka bayar kai kuma ka rasa. Eh, yawwa, imani ne na, amma yanzu ba ce ka bayar kai kuma ka rasa ba. Ai ba a yi ka ɗauka ka bayar ka riƙe ba. Eh, sai ka iya raba gidan ka ba da rabi, kai kuma ka riƙe rabi, dan kar ka zama kai ma hannunka ya zama babu komai, kuma ka koma gidanka hannunka babu komai a ciki, ko ba gaskiya ba? Eh, idan za ka bayar, kar ka shimfiɗa hannunka baki ɗaya ake yi kamar yadda Allah ya ka bayar komai gaba ɗaya ka rasa. Kar kuma ka yi haka. Ya zama bai da bai bai da bai, ba ka yi haka ba, ba kuma yi haka ba. Kada ka zama hannun jinjiri ko kamar da wasu suke faɗin mutum a cewa mai hannun jinjiri, a sa hannun jinjiri shi ne kullum a dunkule. Yawa an kusa ba ka ba. Allah ya ba mu da aiki. Na'am.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Za mu shiga wata matsala muhimmiya, muhimmiya matuƙa ba, ita ce matsala a kan riba. Wacce ake ganin a wani lokacin har wasu suna ganin ita riba nan ma ta halatta a ci. To amma za mu ji me Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a kai, ko wace irin tsawa ya a kai, kuma wani irin gargaɗi ya wa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kanta. Za mu zo. Alladhina ya'kuluna riba, waɗannan da suke cin riba, wato suke karɓarta. Wa huwa ziyadatu fil mu'amala fil nuqud wal ma'lumat bil qadari aw al ajr. Wato shine ƙari a wurin mu'amala ta dukiya ko abinci da gwargwadon abincin, awil ajr, ko kuma da ajr. Za mu ji ne Allah yake nufi a nan. La yaqumuna, la ilaha illallah. Duk waɗanda suke ta'ammali da riba, in ma ta harkar abinci ko ta harkar kuɗi, sai Allah ya ce la yaqumuna, ba sa tashi, min quburihim, daga kaburburansu, illa qiyaman, sai dai tashi, kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Kamar wanda yanzu idan shaytani ya shafi mutum yana hauka, ka san zai riƙa tashi yana faɗuwa, yana tashi yana faɗuwa, da haka mutum zai tashi a cikin kabarinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana ji kana gani wannan musibar da ta tunkaro al'umma, kowa yana tafiya yana gudu, wani yana gabas, wani yana yamma, wani yana kudu, wani yana arewa, amma ta kuma ce duk taku ɗaya sai dai ka faɗi.
قالوا إنما البيع مثل الربا.
Ka ji izgilancin ko? Yace zalika wannan allazi nazala bihim, abin da ya sauka da su, bi annahum bi sababi annahum, da sababin cewa su qalu suna cewa innama al-bay'u mislu riba. Ai ita ta ba ta da ai ba ta da ai saboda misalin business da ake kasuwanci wanda Allah ya halatta shi a yi, to kwatankwacin riba ita ma kamar kasuwanci ne, ba ta da wani bambanci da kasuwancin da ɗan adam yake da wasu a wurin halacci. Wannan ba ga abin da Allah ya faɗa, amma kai kuma da ɗan ƙaramin tunaninka ka zo ka ce a'a, ai yayi kama da kasuwanci, bayan ga abin da Allah ya faɗa kana ga aikinta. Ka kalla ba har yanzu ba amma gaya mana yaya nau'in nata yake ba, amma da narkon aka fara mana bayani, da narkon da Allah ya wa ɗan adam mai cin riba, da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mana bayani. Amma har yanzu bai gaya mana gundarin ya take ba, dan ɗan adam ya gane cewa abin nata babba ne, musiba ce kubra. Musa sai ce za mu zuwa take a gaba. Saboda haka aibu ne dan kaji Allah ya ce ya haramta, ka ce a ai riba ita ma misalin kasuwanci, saboda haka ba ta da bambanci da kasuwanci. Wannan ba daidai ba. Na'am.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
To sai Allah ya yanke husuma, ya yanke hujjar duk mai cewa riba kamar kasuwanci ce, sai ya gaya mana cewa Allah ya halatta ciniki kuma ya haramta mai riba. Kaga ƙarar kenan ya gaya. Ba misali ɗaya suke ba, hanyar su ɗaya ba. Shi ciniki ya yi gabas, riba ta yi yamma. Saboda haka ba su taɓa haɗa hanya ɗaya ba. Na'am.
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف.
To sai Allah subhanahu wa ta'ala ce faman ja'ahu mau'izatun, wanda duk wato gargaɗi ya isa masa, wato ya zo masa daga gurin ubangijinsa, kuma ya hana gabarin cin wannan riba, falahu ma salafa qabla nahi ay la yastamiddu min. To abin da yake ya aikata yana gare shi tun gabanin a haramta ita wannan, a hana wannan riba ta. La yastamiddu minhu, ba zai ce zai dawo da shi ba, tunda wannan abu da ya riga yi ya riga ya wuce. Amma fa me Allah ya ce a gaba?
وأمره إلى الله.
Al'amarin Allah a gare shi bil afwi anhu, dangane da rangwame akan abin da ya aikata na cin wannan ribar, ila Allah, yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala. In ya so ya masa afwa, in ya so kuma ya kama shi da wannan laifin. Na'am.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار.
To wannan haka wanda ya dawo ila akalihi, ya zuwa cin riba, yana mai kamanta ta cewa ita ai kamar kasuwanci ne a wurin halacci. To sai Allah ya ce fa ulai waɗannan waɗanda suka da suke cin da suna musanta da cewa kamar kasuwanci ne wurin halacci, sai ce ashabun na, su ne ma'abota wuta. Allah ya kiyaye.
هم فيها خالدون.
Su ababen ɗorowa ne a cikin wuta. Allah kar ka jarrabe mu da wannan.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات.
To ka zama ga jama'a. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa yamhaqu Allahu riba, bi ma'ana yanqusu wa yazhabu barakatuhu. Allah yana shafe gabaki ɗayan albarkar da take cikin riba. Wannan tana mata albarka ita yadda ita gabaki ɗaya. Wa yurbi sadaka, amma ita sadaka wato yana ƙara ta ne, ina ciccika ta. In me kamar ya in ka bayar, me aka ƙara ma? Ba naka ne ya ragu ba, to ranar ana ninninka maka. Kaga ya ƙara maka ke Allah subhanahu wa ta'ala yana ninninka maka ladan, kai baka san ba yana ninka maka ba. Na'am, wallahu
والله لا يحب كل كفار أثيم.
Ubangiji azaba yake wa kullu kafar, dukkanin mai cewa kafiri bi tahrimin riba, da halatta riba, azimu kuma wanda yake fajiri, ya aqulu ay yu'aqibuhu, wato zai masa sakamako akan abin da yake aikatawa, azabtar da shi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم.
To, a ita riba wato wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shi bayan zuwan addinin musulunci. Wato riba abu ne da ake yin sa tun lokacin jahiliya. Malamai sun kasa ta kusan gida biyu a dunkule ke, wanda abubuwan da suke ƙarƙashi kuma. Na farko akwai ribar fadl da ribar nasi'a. Ita ribar fadl, ka ɗauko abincinka masara, kwanon shinkafa guda ɗaya. Wannan ya zo da ta Hausa, shi kuma wannan ya zo da ta Turawa. Duk ya sunansu shinkafa jami'i. To saboda ta gama Turai ai ga ta fi tsafta, amma dai nau'i ɗaya ne, sunfi ɗaya ne, suna ɗaya ne, illa waccan a wata ƙasa aka yi ta, wannan kuma a wata ƙasa daban aka yi ta. To yanzu wancan ina son ta Bature, amma ina da kwano ɗaya ta Hausa. Saboda haka kai da kake da ta Bature, ce ba ni kwano ɗaya ta Hausa, ba ni kwano ɗaya ta Bature, me musanye ka karɓi kwano ɗaya ta Hausa. Sai ka ce a'a, ai sai dai in baka kwano ɗaya da rabi, kwano ɗaya da ko kwano ɗaya da rubi. Sai ce saboda me? Sai ce ai ta Bature ce, ta ka ta Hausa ce. Ina fara ci zan fara karo da tsakuwa. Saboda haka wahalar da zan mata, shi sa na ce ka ƙara mu kwano ɗaya da rubi ko da rabi. Wannan haramun ne. Haramun. Ko kuma ila ajalin, ba ni da abinci, ba ni da shi, amma zo ce ba ni da Allah kwano ɗaya na shinkafa saboda yanayin da nake ciki, kai kuma ka ce to gashi, amma ka tashi sai ka kawo kwano ɗaya da gwangwani ɗaya ko da gwangwani biyu. Duk riba ce wannan. Ribar nasi'a ita kuma kaddarawa ɗan adam ya shiga wani yanayi na musiba ko talauci da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce shi. Ya zo ya samu ɗan uwansa cewa ne, na'am, da Allah ranta min naira 1000, zan dawo ma da shi ne rana ita yau. Ya ce haka na naira 1000. Rana ita da ta kewayo Allah bai hore min ba. Sai na wani uzuri in gaya masa cewa wani na'am, ina neman ka ɗaga min ƙafa saboda in samu abin da zan dawo ma da shi ba. Sai ya ce haka, ba abin da zai hana, na ƙara ma kwana 2, amma in ka kawo ka kawo naira 1,000 da nawa da 200. Duk lokacin jahiliya ko kuma wallahi har yanzu ana yi wannan, musamman a ƙauyuka. Musamman a ƙauyuka. An ji wannan, wato ta'akhirin da ya yi, ɗan ɗaukan ƙarin da ya yi saboda bai samu damar da zai bayar a ranar ba, shi ya sa aka ƙara masa kuɗin da zai biya. Na ɗaya. Na biyu, ya zo ya ce wannan na'am, ba ni naira 1000. Sai ce na yadda zan baka, amma ni ka san bashi na an na baka 1000, in ka tashi za ka dawo da shi 1,100 za ka ƙara, sai ka ƙara naira 100. Wannan shi ba ma ila ajalin ba ne, a take za a gaya ma. Saboda haka, duk waɗannan abubuwan suna soyi ba, to Allah ya haramta saboda illanta cikin addinin musulunci. To saboda haka, yanzu ɗauko wannan ƙadiyar, damuwa ce ta sa kaddara mutum ya je ya nemi bashi, ko ba damuwa ba ce? Damuwa ce take sa idan ka kana cikin suturar ka da rufin asirin ka, me ne kake cin bashi? To, saboda haka illar ake ɗauka, duk abin da aka ɗauke shi a shari'a, idan an haramta shi, to me illar? Saboda haka illar ita ce damuwar da sa ɗan adam. Yanzu mu komo banki da suke cewa fawaidul bunuk halalun, wato wasu aka ɗan canja larabcin. Ai ka san banki ne an ce Duk abin da ake a cikin mu'amala da abubuwan da ake samu, ko a matse ka ko a ƙara ma, riba ne ko? To sai a canja larabci a ce wato daga ribar bunuk a ce fawaidul bunuk. Wato an ɗauke hankalin mutane daga kan riba ɗin, an canja a ce fa'ida, fa'ida ta banki ba riba ba, kaga an canja mata suna. To yanzu misali, idan na je zan karɓi bashi a gun banki, in na je zan karɓi bashi na ₦50,000 a gun banki, ₦50,000 ɗin zan mayar? Ba zan iya mai da ₦50,000, don ba za su karɓi ₦50,000. Ba za su karɓi ₦50,000. To saboda haka ya sunan wannan abu? Ƙarin ya sunansa? A to kuma kawai sai ya mana wayo. Ba illa ce ta kai mutum ya je karɓa ba, illa ce ta rashi ta kai shi ya je karɓa ba, ko ma yana da shi ba rashi ba, amma wata buƙatar zai je biya wa kansa ko? Jami'in inda yana da abin da zai wannan buƙatar zai je ce a bashi rancen? Bashi shi ba zai je ba. Suna ma ƙara ne za a in ka karɓa ba ma ila ajalin ba, sannan akwai na ila ajalin ɗin. Idan yanzu an ce an baka ₦50,000 a yau, za ka biya ₦70,000 a wata 6. In ajalin ya sauka a ranar ba ka kai ba, to ba duk wata kuma kuɗin ƙaruwa yake. In ba ka biya ba sai ya kai wajen ₦100,000, sai ya ninka, sai ya ninka. To saboda haka kaga illa tana nan. Duk wani a ce wai istismar ne a gyara wa abin da na malamai sun ce babu wani kuskure ma a cikin wannan. Sannan abu na gaba, ni yanzu na kai dukiya ta banki, na ce ya ajiye, da na ba na ce ya ajiye, a san da muka je na bayar ko na buɗe akawun, ba a kawo mun wani mun zauna da shi mun yi sharaɗin cewa wannan kuɗin da ka kawo za a riƙa business da shi ba. Babu shi. Za mu riƙa business da shi, saboda haka idan mun samu riba za mu riƙa ɗora maka wannan riba. Ko ana yin haka a banki ba daga kai akwai wannan yarjejeniyar ba ka ita. In kuma da ita, ai ba kullum ne a kasuwanci za a ci riba ba. In kuma an waɗi, kai ma sai ka yi asara. To in ka kai kuɗi banki ana kana asara, ai sai dai ka haɗu da kuma bankin da za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a ce an rufe shi. A nan ne kawai za ka yi asara. Amma baka san ya suke su ƙara ma kuɗi ba. To wannan kuɗin ya ake yi a ƙara ma shi? Kun yi yarjejeniya? Kai ajiya. Kai ajiya. To dan me za a riƙa kama maka wannan kuɗin? A ina ake samun wannan? Kaga kenan a naka ne an ɗauka an ba wani bashi, an tatse shi. Sai a ɗauko kuma a ƙara maka. Shi za ta biyun ake takatsantsan da su. Mun dai irin narkon da Allah ya faɗa dangane da masu cin riba da kuma masu cewa ainihin aka riba kamar kasuwanci. Kaga Allah wato shi ya da shi, shi ya san yanayin, kuma shi ya san duk abin da zai auku a yau da gobe har ma zuwa ranar da Allah zai tashi a kiyama. Yanzu wannan abin da ya faɗa cewa wasu suna cewa riba halal ce kamar yadda kasuwanci yake halal, yanzu ba ana faɗa ba? Ba shi ne yanzu muka faɗa muka ce an canja masa suna daga ribar bunuk ya koma fawaidul bunuk. Da hanyoyin da ya yi. Amma dai mun ji abin da Allah ya faɗa subhanahu wa ta'ala dangane da wanda ya canza abin yake ganin cewa a wannan abin kasuwanci ne, to ga abin da Allah ya faɗa a kansu. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu lokacin halaliyar albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innal ladina amanu wa amilus salihati, haqiqa waɗanda suka ba da gaskiya kuma suka yi aiki na gari, wa aqamu salata, suka tsaya da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim, ladan su yana gurin ubangijinsu, fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su a rayuwar duniya, wala hum yahzanun, kuma su ba za su ɓata rai ba a rayuwarsu ta alkiyama. Allah ya sa mu yana da
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله
Sannan ya ce wa zaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya saura na daga riba, in kuntum mu'minina, kun kasance kun ba da gaskiya a cikin imanin ku akan wannan al'amari. Fa inna min sha'anil mu'min imtisali amrillahi ta'ala, saboda yana da sha'anin mu'min ya riƙa misalta umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka nan abin da Allah yake gaya mana, idan ya kasance ka ba da wannan harkar ta riba, ka ba wani bashi, gabanin ka karɓi wannan kuɗin da ka ɗora masa, sai ayan nan Allah ya saukar da ita. In ya kama wannan kuɗin ka karɓa, ka ce ai Allah ya haramta, Allah ya hana wannan abin da ma muke a baya, sai dai mu koma mu ta neman istighfarin Allah subhanahu wa ta'ala akan ya gafarta mana. Amma Allah ya hana, ka je, wannan haƙƙin ka ne ba haƙƙina ba. Ni ga haƙƙina, kaddara ₦1,000 ce, amma 200 nan ka je, haƙƙin ka ne ba haƙƙina ba. Eh, mutum ya kuɓuta. Na'am.
فإن لم تفعلوا فآذنوا بحرب من الله ورسوله.
Wannan nazara wannan ta sauka amma qala ba'd sahaba ba'da nahi, wato riban kana lahu qad. Wato aya ta sauka cikin wasu sashen sahabbai, wato sanda aka saukar da wannan aya, su ma suna da ɗan sauran kuɗaɗensu a wurin abokansu da suka zo suka ranta. Kuma an yi wannan sharɗin saboda gabanin musulunci su abu ne mai kyau a musu, abu ne mai kyau a musu gabanin kamar business ɗin. Yanzu ma abin da zai baka mamaki, in dai ba banki za ka je kana da wani ba, yanzu sababbin kuɗin nan daga kan ₦5 zuwa ₦10 zuwa ₦50 zuwa 200 zuwa ₦100 zuwa 500 zuwa 1,000, sababbi in za ka siya, kada ai da kaje an ka miƙa naira dubun ka sai a baka. Amma wallahi yanzu in ka je sai ka siya. Yanzu ba za mu baka, ka je ka ɗan jarraba, ka je opposite Central Hotel, opposite Central Hotel, gindin wasu bishiyoyi, za ka tattara jama'a suna zaune. In kana so ka tabbatar da abin da na faɗa, gobe ka je ka ce sababbin kuɗi kake nema. Ko na nawa ne, yanzu na ₦50,000 kake nema, to sai ka ba da ₦60,000 ko 65,000, ya danganta da irin wayan da kake so. Kuma da shi suke ci, da shi suke sa. Akwai tafaduli a kan naira ne? Babu tafaduli a kan naira. Naira ce magata, sunanta naira, ba badala ba ce, ba saifa ba ce, ba riyal ba ne, ba jinai ba ne, naira to naira. Ƙarara ke da kaga an bujirewa Allah ƙarara. Da shi suke ci, da shi suke sha, da shi suke sutura, da riba suke wa iyalinsu komai da komai. Kaga nan sun yaƙi Allah, kuma sun sanarwa Allah cewa mun shirya ka fito mu yaƙi da kai. Wallahi sun shirya za su iya yaƙi da Allah. Wannan ba abin sahabbai ne suka aikata haka. Bayan sun bayar din, sai ayar ta sauka cewa an haramta yin haka. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in lam taf'alu, idan kuka ga hannuwa daga abin da muka umarce ku da shi, fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi, ku sanar da Allah ya yi, wato kamar kuna shiryawa cewa kun sanarwa da Allah subhanahu wa ta'ala cewa wuyan da ya girma, muna da makaman da za mu iya yaƙar ka. Haka Allah ya gaya musu saboda munin abu. Wa rasulihi, ku shirya ku sanarwa da annabi Da shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan tahdidi aka yi, tahdidin makaga mai tsanani ne wannan. Wallahi duk ne ma da baki a yanzu ki karɓa da ruwa, ki bayar da ruwa, wallahi yana cikin wannan magana. Duk wanda zai siyar da kuɗi naira, ba ana magana a kan naira da wani kuɗi ba na ƙasar nan ba, don wannan akwai gaba ne. Yanzu misali, ai kaga idan za ka canji dala 100, dala ɗaya ta Amerika, ai sai ka ba da wajen naira 480. To dalar Amerika sunanta naira ta babu dubu a nan an samu ta babu. Sai ka ɗauka daga ka koma kan abincin shi ma. Yanzu mutum ya ce yana son ka bashi shinkafa, shi kuma yana da dawa, ƙimarsa da darajarsa da ba ya cewa zan baka shinkafa ta kwano ɗaya, kai kuma ka ban dawa kwano biyu. Duk kana da wannan dama saboda ba jinsi ɗaya ba ne. Na? Ba mislin da mislin ba haka yake. Kowanne darajarsa daban. Saboda haka idan ka ga an samu tafaduli a kan wani kuɗi da wani, wannan dama haka tattalin arziki yake. Amma a taka a ce komai saboda wannan sabuwa ce, saboda haka sai ka ƙara naira 10,000 sannan a baka, kuma da sunan su naira, kuma abin da wancan naira za ta siya guda ɗaya, wannan ma haka za ta siya guda ɗaya. To duk mutumin da yake irin wannan business ɗin, har da yake ci, kuma da shi yake sutura, kuma da shi yake wa kansa komai da komai. Wata jahannama in bai shige ta ba sai dai in bai mutu ba. Amma in ya tuba kuma, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne ga bayansa. Allah ya gafarta. Eh, na'am. Ana tambaya cewa wanda ya saya kuɗin daga banki ya karɓo su, to shi kuma ne wanda ya je ya saya ya laifi ko bai laifi? Shi ma yana ciki. Ai da mai bayarwa da mai karɓa duk hukuncinsa ɗaya, kamar giya ce, duk hukuncinsa ɗaya. Ba takuwa ba ne, za ka rayu, mutum zai rayu ko lallai sai ya rayu da sababbin kuɗi. Abinda sabo zai sai ma a tsohon ba zai sai ma ba. Ba ku takura kai a wannan abu, saboda haka duk da su ɗaya. Saboda haka sai sahabbai suka ce lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala saukar da wannan, sai suka ce, ya Ubangiji, ba mu da halin da za mu iya yaƙar ka. Har kenan suna nuna cewa, ya Ubangiji, mun hannu saboda wannan hani da ka hane, kuma ba za mu sake koma zuwa gare shi ba. Isa a lokacin duk wanda suka ba wa wannan a kuɗin da ba a kai, ko da sun damu, sai dai su karɓi tsantsan kuɗin su da suka bayar, sauran kuma su ku zo ku riƙe haƙƙin ku ne wannan. Allah ya hane mu, ba za mu karɓi wannan ba. Na'am.
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم.
Allah ya ce amma idan kuka tuba, raja'tum anhu, kuka dawo gaban karɓar riba, falakum ru'usu amwal. Dukiyarku yana gare ku. Ba da asalin da ka za ka karɓa ko asalin abin da ka bayar, kaddara naira 1000 ce, ka ce a ba da 1,200, to da ku ru'usu amwal, dubun ka kawai shi ne asalin kuɗin ka, shi za ka karɓa.
لا تظلمون ولا تظلمون.
Kada ku yi zalunci bi ziyadatin da ƙari, ku ce a ƙara, wala tuzlamuna, ma kada a zalunce ku da rage muku yayin da za a faru. Kaga addini ke musulunci ba a yadda kai ke zalunci ba, kai ma wanda ka ba ba a yadda ya zalunce ka ba. Na'am.
نعم. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Idan ya kasance akwai mabarci wanda yake zu usratin, ma'abocin kunci, ba shi da yadda da yi, ya zo ya ce ga lokaci ya yi amma ba ni da yadda zan yi in dawo maka da wannan dukiyar taka, ina nema ka ɗan daga muka ba, to fa sai a An saurara masa, a jinkirta masa, ila mai saratin, ya zuwa ɗan lokaci wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai yassare masa. A gane ko? In ya samu sai ya dawo da shi. Amma kada a ce lallai lallai wallahi sai ka dawo da su a wannan rana, dan da yau ka ɗauko wa kanka aje. Dan da shi ne yake azurta kansa, zai zo ce ka bashi bashi? Ba zai zo ba. Amma kai ne ka ɗauka kuma ka kyautata, saboda gobe kar ka rinka laɓa ko ka rinka kwane-kwane. Saboda duk wanda ka zo ka karɓar masa bashi, ina sauraron ajali ya sauka ne ka da masa da shi. Amma in ajalin ya sauka ka zo masa da kalamun tayyib ko zance mai daɗi, cewa wani na yau muka yi zan ba da bashi, amma wallahi Allah bai hore mu, a yi maka haƙuri a ɗan ɗaga mun ƙafa wani lokacin in kawo. Ai ka kawo masa da daddaɗan magana. To kai ƙoƙari gabanin wancan lokacin da ya sauka, kai ƙoƙari ka kawo. Saboda me? Ba shi yana cewa dan tuwon gobe ake wanke tukunya. Bi ma'ana, idan wata larura ta sake dawo maka, to gobe ka dawo a cikin yarda da nutsuwa da jin daɗi zai ɗauko ya ba. Amma kai masa wasa sai ka ga ce baka ba shi da shi. Wata ta ba da maka. To saurara wa kyau har Allah ya hore masa sai ya kawo. Na'am.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
An tasaddaku, yi wato sadaka ɗin nan, wato khairun lakum, shi ya fa alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamuna, amma in kun san cewa shi ne mafi alkhairin a gare ku. Bi ma'ana, me Allah yake nufi? An tasaddaku, bi ma'ana ku sarayan masa ba. Ku ce wani, ka ce wani, je kana ba shi ne je kana ba dama ni san da ka zo neman bashi, a zuciyata na kaddara cewa kyauta na ba ka. Kyauta na ba. Na ba ka je ka. Wannan Allah ke. Kaɗan ne daga cikin mutane suke samun wannan falala. Illa man rahima rabbi. Allah ya sa muna daga cikin su. Na'am.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ya zo a cikin hadisi cewa dukkanin wanda ya saurara mai tsananin kunci, kana bin sa ba shi zo ya ce ba da shi, a ɗan ɗaga mun kafa, kashe je kana ɗaga maka kafa. Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya shi a cikin inuwa al'arshi ranar da ba wata inuwa sai ita ranar alƙiyama. Ba fa ya ke masa ne. A jira amaniya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kawai ka ɗan ɗaga masa kafa. Je kawai, wallahi ba komai, mu ma na san yanayin da ake ciki. Ba wanda bai san yanayin da ake ciki ba a yau. A je duk sanda ka samu ka kawo. Wallahi duk wanda ke yi wannan, to ga sakamakon ka abokan zai sa ka a cikin inuwa al'arshi ranar da ba wata inuwa sai ita. Saboda Allah yana yin sakamako da babban abu. Shi ne ya zo ka gaya masa haka, ka san irin farin cikin da zai yi a cikin zuciyarsa. To kuma sai Allah ya yi maka musiba ta kudu babbale da musiba ta gabatowar rana wacce ba ta fi tsakanin ka da ita kamu ɗaya ba, da musiba ta matsatsa ta ranar alkiyama, duk wallahi ba za ka san wayannan abubuwan ba. Kana cikin yin al'ada ranar da ba wata inuwa sai ita. Allah ya sa mu a ciki. Wata kuma mai ku ji tsoron rana turja'una bil bina'i lil maf'ul turadduna wal fa'il tasiruna, bi ma'ana turja'una ake komar da ku bil bina'i lil maf'ul kenan, ake komar da ku bihi a cikin wannan rana ila Allah, zuwa Allah, ko yawmal qiyamah, ranar alqiyama. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cika wa kowace rai abin da ta aikata na daga alkhairi ko na daga sharri, ko la yuzlamuna, kuma ba za a zalunce su ba da tauye musu wani aikinsu na rana, ba za a zalunce su ba da ƙara musu wani zunubi akan abin da suka aikata, saboda aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Kan zartar da wannan umarnin na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma jama'a su zo su faɗa a cikin garari. Duk yadda muke da mutum, wannan magana da za mu faɗa umarni ne na Allah. Tsakanin uwa da ɗanta za a yi wannan, tsakanin uwa da ɗanta za a yi wannan, tsakanin uba da ɗansa ko uba da ƴarsa za a yi wannan, tsakanin miji da mata za a yi wannan. Duk da kaga an ce tsakanin wayannan mutanen za a zartar da wannan abun, to ya kuma aboki? Ai shi ne min babi Allah ya aboki. Saboda haka duk sanda muka bi umarni na Allah, muka cika sharaɗi na Allah subhanahu wa ta'ala, sai ga mun zauna lafiya. Amma wallahi duk sanda aka saba, sai ga an shiga cikin wani tashin hankali, sai ga an shiga wani tashin hankali wanda rubama daga nan duk wani ya tsinci kansa a nan, wallahi akwai wanda za ka kansa ya firgice ko ba zai dawo ba. Wani ma sababiyar kin cika wannan Umar na Allah, in ya yanke jiki ya waɗi, sai jinin sai kai 250 sai ya mutu. Wani kuma a take zuciyarsa za ta buga saboda kin cika wannan umarnin na Allah. Saboda haka mu tsaya mu ji abin da Allah ya faɗa dangane da wannan abu, kuma mu yi ƙoƙari mu rinka cika shi. Me Allah ya ce? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, idza tadayantum bidaynin, idan za ku yi wato bashi, za ku yi mu'amala ta bashi, kamar za ka ba da sautu cewa wani je in za ka zan je business guri kaza, zan siyo kaya ko wato wani da Allah ga kuɗi na a tabbas in ka je ka so abu kaza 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 kaza. Wannan abun ana yi dan za ka ga irin masu harkar cana, sai a tashi mutum ɗaya ko wancan ya kawo a sunan kuɗin cana yan kaza kaza, yan 100,000, wancan ya kawo yan kaza kaza, sai ga an haɗa an tashi mutum ɗaya ya je ya yi kwantena. To sirri kenan, a ba da sauti. To sharaɗi Allah ya ce a sirri kenan. Sannan bashi shi kansa, bi ma'ana bashi shi ma za a yi da Allah ya ce a yi. Haka kawai zan baka bashi, haka kawai zan baka ba rubutu a saboda Allah shi ya da so ya san zuciyar mu kuma ya san aikin mu, sai ya sanya mana wasu ka'idoji ba don komai ba saboda mu zauna lafiya kowa. Saboda malamai suna cewa ma kutiba qarra ma ufiza farra, duk abin da aka rubuta shi yana nan, amma duk abin da aka haddace shi zai gudu wannan ba. Yanzu malamin da ya wannan tafsirin, da abinsa ya rubuta ya haddace, in ƙona littafin, da za mu same shi? Ba mu same shi. Amma haka da ke rubuta. Mu dawo matsalar Alƙur'ani. Lokacin Annabi alaihi salatu wasalam an rubuta Alƙur'ani? Ba a rubuta Alƙur'ani ba. A ƙirjin mazaje yake, a kuma jikin bishiyoyi da irin jikin allon kafaɗa da irin jikin ganye mai faɗi sai a rubuta. Amma sai da aka fita yaƙi, sai da Abubakar ya aka kashe wajen mutum 70 ma da ta Alƙur'ani. Wasu daga cikin sahabbai suka ga ya kamata lallai a rubuta Alƙur'ani. Sai da aka sha fama da sai da Abubakar Siddiq, yadda aka sha fama da shi, sannan yadda aka rubuta. To kaddarawa da bai yadda ba, aka rinka kashe hafizan, a ina za mu samu Alƙur'ani? Ba za mu samu shi. Wallahi da yanzu ana nan ana riƙe, wallahi a ce wancan ba Alƙur'ani ba, wancan ne Alƙur'ani, wancan haka ne. Amma da suka yi sai suka huta shi da irin gashi kuma yana nan a rubuce ilal abad, ilal abad. Har an ce ma lokacin da Allah zai ɗauke duk wani mumini, ya zama a bayan ƙasa ba kowa sai fajirai, dan lokacin zai zo nan gaba. Ake cewa to ya Alƙur'ani zai zama? Ka ce duk rubutun Allah ɗauki a wasu sai in ka ɗauka sai dai ka ga littafin ba rubutun ko kwanci. Allah ya ɗauke wa shi ne Allah ke gaya mana nan: idza tadayantum bidaynin, idan za ku mu'amala ta bashi, to ku rubuta shi ila ajalin, Zuwa wani lokaci musamman abin sai masa ba na so ka ba ni bashi na naira 100,000, to ba ne na yadda ban baka to shi za ka damu da shi kuma ka da shi nan da wata 3. Shi kenan. Kai da zan ba bashi, rubuta, ni kuma ma in lai ni wani, sai ya rubuta ni wani na ba wa wani bashin naira 100,000, amma ya ce zai dawo da shi rana kaza ga watan kaza. Ga sa hannun mai karɓa, ga sa hannun wanda ya bayar. Ya ɗan gwani, ka ɗan gwani, ɗan gwani, ka ɗan gwani. An kana so ka sake kama abu ka ɗaure shi, musamman saboda yanzu yanayi na rubutu, wani ya iya kwaikwayon rubutun wani ya yi. Kai ba ma rubutu ba, har sai duk inda ka kwarance da yin sayin da shiga da fita da makwada, wallahi wani in ya kalli zai da ta gefen ido, shi kenan ya gama da kai. Sai ka ce a zo da shi, a zo da shi, sai a kashi su sa hannu. Shi ke nan, ka gama magana. Yanzu za ka dara a ce kana karɓa ka fita ka mutu kafin ajalin ya sauko, ni da na ba da bashi, da me zan zo kalle iyalinka? Kaddara wannan ba mai rubuta ba, kaddara ba mai rubuta ba, ni ba rubuta ba, shi ne rubuta, kuma babu shi. To me zan je yin cewa iyalinka? Me zan je ce musu? Ba kamar wani aka ce wai ya ba da bashi ba, ya ba da bashin rancen naira 200,000. Ina bayarwa, sai aka yi waya, wannan mutumin a cikin dare ya mutu, kuma ba rubutu, ba rubutu. Saboda haka haka in ya zauna, ba ɗan uwansa ba ko ba, amma sai da aka yi sati ɗaya da shi aka zama makoki. Dubu 200 a sati. Da aka share makoki na sati, ana kuma sati ɗaya. Yan kuma suna to kai ba a za ta ba da shi, a yi kunci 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 a hannun da nake shi. Aka yi sa'a matar mutum ne girki girki ta ce wallahi ya shigo da kuɗin kuɗi a kan dara. Aka tambaye su cewa ‘yan nawa ne ya faɗa duk wasu muwasafat wasu ta aka shi da ba ya ne karɓa an da ba nan ya haɗa matar mutum ne kirki ba ce, ba daga nan sai hawan jini ya kama shi ba. Allah ya kiyaye.
Amin.
To ka duk in gudun wayannan abubuwan Allah ya mai da yawa. Rubutu. Kuma yi na kuma akan wayanda aka ce su rubuta ɗin suka ƙi su rubuta. In wanda aka ba bai iya rubutu ba, ko wanda ya bayar bai iya rubutu ba. Mu je a ga kuma kamar yadda za mu ce.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
To wato shi mabarcin wato ya rubuta bainakum a tsakanin katibun bil adl, wanda aka same shi ya iya rubutu bil haqqi da gaskiya, fi kitabati la yazidu fil mali wal ajal wa la yanqus. Yayin da zai rubuta, shi wanda aka ba bashi kada ya fahimci cewa wanda ya ba da bashin bai iya karatu da rubutu ba, an gane?
Na'am.
To in ya zo rubuta da shi da shi shi ne mai ilimin, to kada ya rage kuɗin, kuma kada ya rage ajalin ko ya ƙara ajalin, kuma kada ya ƙara, bi ma'ana kada ya ƙara kuɗi ko ya rage.
Na'am. Na'am.
Ka san ko shi ake bi, ai ba zai ƙara ba, sai dai ya rage. Ko kuma ne ina shi ake bi, ba zai rage ajali ba, sai dai ya ƙara. To kada ya yi wannan.
Na'am.
Wa kazalika al'aks, in shi ne mai rubutun wanda ya ba da kuɗin shi ya iya rubutun, wanda aka ba bai iya ba, to shi ma kada ya kare saboda zalunci, kuma da kada ya rage ajali, saboda wallahi Allah duk ya san wayannan a cikin halin zuciya, duk ya san wayan shi za ya fito da abu gwado gwado kamar yadda ake ba da Miras gado haka ya fito da wata wata yadda kowa zai gani, saboda ya san matsalar kuɗi. Eh, ya san matsalar kuɗi a gurin na alwata.
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب.
Ka ji ko? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala ya bakatibun an yaktuba kama allamahu Allah. Kada mai rubutu idan an kirawo shi zuwa ya zo ya yi rubutun nan, ishe ba zan rubuta ba, kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya sanar da shi wato rubutun. Sai Allah ya ce kada ya yi rawa. Bari ka ce kadara ni da zan ba da bashin ban iya rubutu ba, shi ma wanda zan ba bashin bai iya rubutu ba. Allah ya ce a yi alkunya ba. Kaga a yau kan ba sai akwai alkunya irin wannan ko har ma mai karɓa ya ce a rubuta ba, sai ce haba ba, yanzu tsakanin ni da kai ko ba haka muke ba? Amma kuma abu ne mai kyau, amma Allah ya goge wannan. Ni da zan bayar, wanda zan ba ya ce a rubuta, ni kuma sai ce haba ba, yanzu tsakanin ni da kai sai an yi rubutu, to na yi kuskure. Ba haka Allah ya ce ai ba. Amma a al'adarmu abu ne mai kyau, al'adar abu ne mai kyau, saboda yana ganin kamar yadda yake mutuncin da yake tsakaninsu ko zumuncin da yake tsakaninsu, a ce dan wani abu ne shiga tsakaninsa da shi na kuɗi sai an rubuta. A yana ganin shi abu sa bai kyauta ba an haka, to ba kai ne ba ka kyauta ba, haka Allah ya ce a yi. Tsarin kaza na babu naka na Allah za a karɓa. Saboda haka wannan sai mu ƙauna shi gaban kunya, gaban jin girma, gaban jin nauyi, mu ajiye shi a yau. Ko baba ne ko zai karɓi kuɗi a gun ɗansa, kuma ko da ɗa ne zai karɓi kuɗi a gun babansa, ɗan dai da sunan bashi, ba da suna na taimako ko agaji ko sadaka. Ma da ma ya zo da suna na bashi, to haka da saboda haka Allah ya ce, kuma yin haka shi ne kuɓuta. Na'am, Allah ba ta ma.
فليكتب.
To ya rubuta lazim, na'am.
وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Wanda yake haƙƙin yana kansa a addinu da annahu al-mafrud alayhi fa yuqirru li ya'lama ma alayhi, dan ya furci ya tabbatar da abin da yake kansa cewa an bashi bashin nan, to ya shifta riƙa faɗi, ana rubuta wani ne ba ni bashi na ₦50,000 kaddarawa, kuma na karɓa, zan da masa da shi ranar kaza ga watan kaza, kuma a gaban shaidu wani da wani da wani, na sa hannu na karɓa, shi ma ya sa hannu ya ba. Kamar yadda ake takardar ta ciniki ko cinikin gida ko fili ko, sai ya ce shaidun sa hannun mai siyarwa, sa hannun mai siya ko shaidun mai siyarwa, shaidun mai siya. To wannan ba sai an inda an sa sa hannun wanda ya ba, sa hannun wanda ya ita ba, sai a ce shaidu. Shaidu kawai, ko ba ya rubuta sunansa sannan ya sayi. Amma ba ka iya sayi ba, a samu shanshan bani, ka danna hannunka ka ɗora a kai, danna ka ɗora a gudun matsala, kada nan gaba a zo a shiga cikin wani tashin hankali da yanayi mara daɗi. Duk wannan da shi sa na ala ta ba.
فإن كان الذي
Yattaqi Allah rabbahu, ku ji tsoron Allah, shi ma fi imla'i abin da yake imla'i yake cewa a rubuta kaza, na karɓa kaza, ji tsoron Allah, kada ya faɗa abin da ba daidai ba, kada ya rage, kuma kada ya ƙari. Ɗayan abubuwan guda biyu, in ma kuɗin in ma ajalin. Ka duba ka duba a yadda Allah haka Allah ya ce. Duk wanda turakunan da yake sa mana ake kuma ba masana kansa ba ce Allah, Allah na masa da bashi masana waye mun bayi masana ce. Na'am.
فإن كان الذي
Wala ya bakas min kake ta gaba ya wala ya bakas minhu shay'an, kada ya tauye komai daga ciki na daga gaskiya. Na'am.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها لو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Don yadda za mu sake ganin girman abin Allah yake nuna. Yake so fa in kana alladhi alayhi haqqu sabihan, idan wanda haƙƙin yake kansa ya zama wato kamar wawa ne, kamar sabihi ba ma kalmar wawa ko a same shi kamar albasari haka. Ka san wawa kamar a ce masa bai san kansa ba masa ko yawa, yani ba da tsatsai ba haka masala ba zai iya rubutawa ba, aw da ifan, ko kuma ba zai iya imla'in ba, ya faɗa cewa a rubuta kaza saboda ne shekarunsa wato kankana ne, ko kuma saboda girma ya cin masa ba zai iya. Aw la yastati'u an yumilla, ko shi a kan kansa ba zai iya wannan wato imla'in, wato yi wannan shiftar ba, kuma shi da kansu saboda wato bebe ne shi ba zai iya faɗa da bakinsa ba, ko kuma ya jahilci yaren da ake magana, ko kuma da larabci ake shi ko bai iya larabci, ko da turanci ake bai iya turanci ba, aure zani ko makamancin, yani duk wani mani'i, wani abu da zai iya zuwa ya hana shi wannan abun, ya zo ya hana shi yin wannan abu. To fa ne wani yau aka zai masa wannan shifta, sai ya zama shi ne waliyinsa, wato wanda ke zai jibinci al'amarinsa, ko ɗa ko uba ko wasiyinsa wanda zai zama shi ne abu wasicinsa, ko kuma a samo mai tarjama. Ta da kenan ko wanda zai fassara tarjama. Ai ka ga yanzu masu a ‘yan kasuwar mu masara wanda yake ina zuwa ƙasar China bai iya cananci ba, ai kaga da ya dara zai haɗu da Hausawa ɗan uwansa, su za su riƙa kai shi kamfanin ruwa saboda su suka iya yara. To kaga ko me za a wani sunansa mutarjim, fassara. Amma kuma da yake sa alhamdulillah abubuwa da sun kana gidanka za ka shiga waya ka mutu ɗan wayan nan ta hannun ka, sai ka ga ka ɗauko wani kamfani a can suke ko a wace ƙasa ce, ka duba ka ga irin kayan da yake, ka zaɓa ka ce na zaɓo kaza da kaza da kaza, ka tura, a take zai turo ma ga farashin su saboda samun sauƙi na rayuwa. A take za a ce na siya, na siya, shi ke ga akawun ka tura, kai kuma ka je ka tabbatar da wannan akawun ɗin eh na gaskiya, ka je ka tura, a ce a wata uku kayan ka za su kuma ka su. Amma ba akawun ɗin da sai an yi takatsantsan dan ka iya faɗa ne ko wannan, sai an yi takatsantsan. Ka iya zuwa banki da komai da ka tabbata, su kuma su tura CBN su tabbatar, su kuma CBN su tura kai su tabbatar eh genuine ne na kamfanin ne, khalas. Saboda yanayi na rayuwa yanzu nan sai ka ji an sha kan mutum, in kuma aka sha kan mutum a guri to ba sai dai lallaba wanda ya sha kansa, Allah sai dai lallaba shi saboda yanayi na kuɗi. Ai Allah ka rage mana kima su a zuciya, amma ba haka ba a cikin halaka za a ci. Saboda duk wanda ya zama mutuncinsa shi ne kuɗi, to ya yi asara. Allah ka rage kimar su a zuciya mu, amma dai kuma Allah ya ƙara mana ƙaunar su. A ƙauna da ban kima da ban ma da su da wani ya ga kuma.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Sai Allah ce a sanya shaidu guda biyu a bisa wannan bashin da za a yi na rijalikum, wato daga cikin mazaje waɗanda suke sun balaga kuma musulmai, sannan na uku zai zama ‘ya'ya ne su ba bayi ba. Na'am.
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Idan ba su kasance a shaida da waɗannan da za su ba da shaidar rajulai ne, sai aka duba aka ga a tafiyar da ake yi masalar tafiya ce ta kama, amma ba maza a ciki. Kaddara ni da zan ba da bashi da wanda zan ba mu Mata, idan babu maza guda biyu da za a zama shaida, farajulun wa imra'atan, sai a samu namiji guda ɗaya da mataye guda biyu da za su shaida. Kaga an zama mutum uku kenan ko? Mimman tardawna min ash-shuhada'i, daga cikin waɗanda kuka yarda da su, daga waɗanda za su ba da wannan shaida, kun yarda da addininsa, kun yarda da adalcinsa. Amma me yasa aka ce idan ba mazaje guda biyu a sa mataye guda biyu da namiji guda ɗaya? Ba don an wulaƙanta sha'anin mata ba, ba don haka ba. Addinin Musulunci bai taɓa wulaƙanta sha'anin mace ba, bal ɗaukaka sha'anin ta yake. Darajar da yake ɗaukawa ga wanda ya koma sauran addinai, yi bincike ya ga ya mata suke a addinin Yahudanci, ya mata suke a addinin Nasaranci, ya kuma mata suke a addinin gargajiya. Yanzu nan ba da nisa ba, kana tsallake garin nan namu da kashi wasu garuruwan, sai ga mai gidan yana zaune sai dai ya sha giya. Ga burkutu nan ana ta safe daban, ta rana daban, ta dare daban, mata yansu suke fita su nemo abinci. Ka Musulunci ya ce a haka? Ya ce a yi. Kuma kana bincike a kan yadda mataye suke a sauran addinai, za a ga cewa Musulunci da ɗaukaka darajar mace. A addinin Yahudanci a lokacin mace in tana haila sai dai a kulle ta a guri ɗaya. Sai dai a kulle ta wallahi. Ko me za a miƙa mata sai dai a miƙa mata ta taka. Wanda kawai suna ganin ƙazanta ce ita. Musulunci ne zai ya gano wani ba. Abu ɗaya ce ba za ka ke ta shi ne ba za ka take ta ba. Shi kawai ya fara. Ma ba abin da ba za ka yi ta. Don ga ba za ka yi jima'i da ita ba. To har ba an zo da shi ne don mata su ba wato an wulaƙanta su ko ba a ɗauka darajar su ba. Abin da za mu faɗa a gaba zai tabbatar da maganar da na faɗa yau. Mu je a gaba ta. An tadilla ihdahu yawa ba don komai ba sai dan kada ɗaya daga cikinsu idan ta yi mantuwa, an tadilla ihdahuma, ɗayansu in ta manta wannan abin da aka yi, ba don komai ba saboda wato hankalinsu ba kamar na namiji yake ba, kiyaye wasu ga abubuwa ba kamar ta namiji take ba. Na taɓa jin wani malami yana cewa yanzu ka ɗauki mace ka ba ta biro lokacin da take tsaf, take nutse, ba ta al'ada, ka ce rubuta musu sunan, in ta rubuta sai ka ajiye. Sai lokacin da ta fara al'ada ka sake ɗauko biro takarda ka ba ta, ka ce rubuta musu sunan, ce sai ka ga bambanci. Yadda na farkon yake sai ka ga ya fi na biyun kyau, da tsayuwar harafan da tsarin rubutun duk sai ka ga na farkon ya fi kyau fiye da lokacin da take al'ada. Bi ma'ana idan ɗaya ta manta sai kuma ɗaya ta tuna mace, a wancan ya kika manta ai lokaci kaza, ai wane ya karɓi kaza a gun wane, har muka yi kaza da kaza, ku ce an yi haka, an yi haka. Yanzu kwanan nan wani ya zo da wata matsala, gida ne aka ban masa, aka ban masa sai ya zama akwai wacce take da gado, uba ne wannan gashi, an gane? Da ya mutu ya ban mahaifiyarsa, ya ban mahaifiyarsa, an gane? Jamil. Sannan yana da ɗa, ɗan nan nasa tal guda ɗaya. Mahaifiyar nan tasa da ta fita daga gidan uba ta je wani gidan ta yi aure, tana da mata guda biyu. Ana fahimta ta? Jamil. Ana ta sai wani ya mutu. Kaga ɗansa yana da gadansa kuma uwarsa tana da gadansa, haka ne? Jamil. To amma wannan sai ta ce to haka wani ya mutu ya bar gida nasa shi kaɗai, Sannan kuma yana da wani gadon a ɓangaren mahaifinsa na tarayya, an gani jami'a. Sai ta ce to wannan gidan da yake na tarayya ne, ku ƴaƴan nan na mata guda biyu na ba ku shi, inda kadaransa na sa. Shi kuma wannan gidan da yake shi kaɗai ya mutu ya bari gidan, to na bar wa ɗansa. Kaga ta cire su daga cikin wannan gadon fahim, saboda ya riga uwar mutuwa, kaga tana da kadansa. Saboda haka ta ce ta yafe wannan haƙƙin wannan gidan guda ɗaya da mutu, sai ta ce ta bar wa ɗansa. Wancan kuma na uku da yake suna cikin tarayya, sai ta ce to rabanta ta ba wa ‘ya'ya mata, saboda haka ba su a cikin wannan rabon da gida guda ɗaya, ta ba wa ɗansa. An fahimce ni jami'a. Amma ɗaya daga cikin su yana iya ba rashin lafiya ko tsufa ko makamancin haka, sai take cewa ‘ya'yanta su zo su gaya wannan ɗan fa gadon mahaifiyarsu yana nan ba. Sai zo yake za mu na yake gaya, sai ta ce to ɗan uwar ta tana nan? Sai ce ɗan uwar tana nan. Ya ce na ce cewa da shi duk sauran shaidu suna nan da aka yi a gaban su? Ce duk sun mutu. Na ce tana nan? Ita ce tana nan. Ce shi ke ma dama za ta zo ta iya ba da shaida, alƙali ne da karɓi shaidar ta. Amma an ba haka ba, shi ke nan ana cikin matsala. Na isa ya ce, sai ya ce to yanzu ni ya zai? Sai ya ce bayan sallah da ta yi, saboda kar ka bar abu zai iya zama ma matsala nan gaba ko ya zama wa ƴaƴanka matsala, ka tafi kotu ka kai ƙarar kanka da kanka. Ne ka ce ina ƙarar kaina da kaina, alƙali zai ce ne ya ce ubana ya mutu ya bar min gidana, ya bar min gida, amma akwai waɗanda suke ganin suna da arziki, suna da rabo a ciki. Saboda haka alƙali zai ce a nemo su, sai a zo a warware wannan matsala. Amma in ka bari kai shiru, akwai matsala. In ba ta same ka matsala ba, za ta sami ƴaƴanka. Wanda ka tafiyar da abu, kar kai shiru. Eh, Allah ya sa mu dace. To kaga ana ga ta mana yanzu a nan rubutu ne amfani ba. Yanzu da an yi rubutu na zo da wannan magana. Kaga rubutu ai ya kore ma shaidu gaba ɗaya. Ya kore su. Ya kore saboda shi na ce da wani da wani da wani da wani dukkan su ga sa hannunsu. Ita ma an da sa hannunta an bata yi rubutu ba ta nan gwada ce ga naki, alƙali sai ce ya ga na kara. Kaga amfani rubutu ko? Shi sa har ila yau in za a yi gado kada a yi a gida. Duk gadon mutum ya mutu kada a yi a gida. Kada a ce me sai an je ko kawai mu haɗu ya mu a gida, wa ya ce ka yi a gida? An ka mutu, wani ya mutu, wani ya mutu, can wani ina can wani gari a Fatakwal ma ana jin yake. Sai zo ya ce yana da gado. Ko ba na gani? Sai zo ya ce yana da gado. Kuma an aka shiga aka fita, aka shiga aka fita, aka shiga aka fita. In ba record a rubuce sai ka ga ya kada. Amma idan record yana nan, an je kotu an yi, kun karɓa kuma magada kun yi kwafi kun ajiye, kuma yana nan a kotu. Duk wani da zai tsallako daga wani guri ba ga tabbatar mashkuran izo sai a tafi kotu ga record bai daga cikin wayan da za a bari saboda karɓi da talauci. Kuma da talauci yana ne shi nan da nan zai yi wani calculation ya ce ai wance yar uwar kaka ta ce ta wurin uba da ta wane ne waye mutu waye ta yi, zai sha yana da gado, sai daga ya zo. Shi isa ya jama'a, da mutum ya mutu a ƙoƙari a raba masa gadonsa. Abin da jama'a suke cewa wai me kar a raba zumunci, wa ya ce za a raba zumunci? Allah kake gaya? Allah da ya san raba zumunci ne ya ce a yi gadon? Amma sai an bari an faɗaɗa, an yi reshe reshina da yawa, an yi reshe, an haura jika jika, kakan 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 kakan, wani kuma wai wannan wai duk zumunci ne. Wani can wani abin ya bugo shi, baka taɓa ganin sa ba, kuma in ya bugo ina cikin gado, baka taɓa maganin sa ba, kai baka taɓa shin ma kuna da wata alaƙa da shi ba, kuma yana cikin haƙƙinsa ne. Yasa da mutum ya mutu ai a huta, ai a huta. In yara ne marubutan auren su karɓa su riƙe musu, kuma manya ne alhamdulillah.
Ba wanda yake kar a raba gado. Rabawa shine maslaha, kin rabawa sunan wannan abu fitina. Dan dalili kowa gani na da kai zalunta sai kowa gani da kai zalunta sai. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا.
Sai Allah ya ce bayan can ya ce kada mai rubutu ya ki rubuta in ya saba. Nan ma sai aka ce mai shaida kada ya ƙi ya yarda idan an kirawo shi an ce wa na zo kai shaida, kada ya ce ba zan yi ba, kada ya so ba faɗa, saboda ko mai tuwar abin an yi yau, an yi gobe, an yi jibi, shi an yi ban la. Allah ya ce kada ya haka. Na'am.
ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله.
Wala ta samu kada ku kosa an taktubu ku rubuta wannan wato abin da aka ba ku shaida saboda yawan afkuwar abu. Wannan ya ce zo kai mai shaida, wannan ma ya ce zo kai mai shaida, wannan ma ya ce zo kai mai shaida. To ba mutane ne kai aka raja a kanka, ai adalar ka aka kai, adalcin ka aka kai, mutane ne aka tsallake aka ba ka shaida. Wai saboda yawan afkuwar wannan abu kada ka ce ba za ka yi ba. Da Allah yake faɗa mana ke ka yi haƙuri ke. Na'am. Sagiran, wannan abun ya kasance kaɗan ne, ƙarami ne, au kabiran, ko kuma babba ne, ƙanƙani ne ko mai yawa ne, kada ka ce ba za ka yi ba ila ajali, zuwa lokacin da aka ce za a rubuta, har kuma zuwa lokacin da aka ce za a ba da wannan bashi.
نعم، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan rubutun aqsat inda Allah shi ne mafi adalci a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shi ne mafi tsayawa a gurin tsayar da hujja da komai bi annahu yazkuraha. Saboda duk sanda aka tashi neman wannan abu za a kan wannan sai a lalaba, a lalaba, a lalaba, a ɗauko sai a ai ko ba amma ba rubutun aka yi ba a wani ne ai ba ka da wani abun magana, ai a gaba na ake da ni da wani da wani da wani aka yi a gaban shi kenan. Sai alƙali ya ce a kiran su in ta kai da alƙali, in ma shi wanda aka yi abin a kansa bai yadda ba, kadara bashi ne aka ce shi wanda ya ci bashin ya mutu, sai ‘ya'yansa su kuma suka zo suka ce ‘ya'yansa su biya, sai suke ganin a ba a sai shayi a kwashi. In sun yi sun bayar kalas, kai sun ce ma ba su bayar ba, waye ya tilasta su? Ba gane su bane ba wanda ya tilasta su. Yasa kai aikin alkhairi da kun ka karo don wallahi ‘ya'yan yanzu dan suka bincika suka gaba abin da gaban musu wannan, wallahi ba su biya ma ba shi ba, su su talauce. Ai tunanin da za su ta yi bayan suna ganin ba su da komai ne, kai kuma ka mutu ka ɗaukar musu wannan abu, su su talauce su ci ba. Saboda haka mutum ya ƙoƙari ya biya, yi aikin alkhairi, in ci in sha, in aikin alkhairi. Amma kada mutum ya bari shi sa Annabi alaihi salatu wasallam saboda girman bashi, idan mutum ya mutu in an zo an gaya masa cewa wani ya mutu, Annabi alaihi salatu wasallam in ya fito sai ya tambaya, ana masa bashi, ana masa bashi? Idan an ce ana masa bashi, to Annabi alaihi salatu wasallam wani musu sallah ba ya sa ɗaya daga cikin sahabbai shi wa shi aka yi musu sallah saboda girman bashi. Allah ya raba mu da shi. Za ka ga dole ce take sa, dole ce take sa. Allah kiyaye. Wato yana da matsaloli da yawa da kaskantar da kai da rashin ganin girma, musamman a lokacin da namu na yanzu, da ganin kai kanka an ga wannan da yake jin ka ba duk sai ka ji yani jikinka wani iri haka. Ni yana daga illarsa, balle a ce kuma ka gadarwa da iyalinka. Allah kada ya kaddara mana barkan manzon Allah. Na'am.
وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم.
Wato waɗanda shi ya kusanci ila Allah tartabu, zuwa wato kada ku yi kokonto a kan don rubutun shi zai tabbatar Abin da ake ba. Haka ne jami'i. Rashin rubutun sai kokonto ya shiga. In ma sun yadda, to nawa ne adadin bashi? In ba rubutu ya za a gani? Wa kadhalika al'aks, in shaidun ne. In bakin mutum biyar zo ɗaya, ai kaga halas, an gama magana. Ko da ɗaya ya manta, kamar yadda mata ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Saboda haka shi ne mafi wato kusanci, kada ku kokonto a kan haƙƙin abin da ake gwamnatin bashi ko kuma ajalin lokacin da za a biya wannan bashi, illa an takuna tijaratan ko sai in ta kasance ciniki ne da yake afkuwa hadiratan, wanda yake mahalarciya, an gane ko, tudiruna ha bainakum, da kuke karɓarta a tsakaninku ba tare da ajali. Akan samu haka. Yanzu misali, idan ka je harkar kasuwa, ko za ka yi ba da suna a Alhaji wani da aka kawo min shinkafa yake sayarwa, a kawo shinkafa a buhu 50, buhu 50. An jima kirar a nan da Allah a kawo buhu 50. Duk kayan yani, duk nau'in kayan da kake sayarwa, idan kana da abokin business wanda a kufai a kufai ake yi wannan exchange din, ai ba ta da za a ce za a tsaya a rubutu saboda yawan mai mu'amala. Ba time da za a ce za a tsaya a yi wannan. To sai Allah ya ce fa laysa alaikum junahun, babu laifi a gare ku bi an la taktubuha, kar ku rubuta wannan, an gane ko? Amma wa ashhidu idza
وأشهدوا إذا تبايعتم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku shaidar idan za ku yi mu'amala. Na'am.
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Na'am. Fa ashhidu idza tabaya'tum alayhi, shaidar idan za ku yi mu'amala wato ta bashi. Fa innahu alqawl lil ikhtilaf, saboda wannan shaidar shi ya fi wato ijewa ga barin saɓani. Wa hadha wa ma qablahu amru nudbin, wannan da abin da ya zo gabaninsa duk al'amari ne ko umarni na a wato mustahabi ne yin haka. Amma kaga ai ko da wannan abubuwan da suke yawan shiga su fita da ake, ai da wahala ka ga ba a rubuta ma a yanzu. Za ka ana rubuta duk dai a kuce wancan matsala ba a cikin wancan matsala. Saboda yanzu da an gama, kamar yadda muka faɗa, kana tafiya mutum ya je ya mutu, mutum ya je ya mutu, ka shiga kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana cewa ina ma kuma a tafi kotu, ‘ya'ya su ce ba wannan abu a kansu. Musamman yanzu da yawa yawan ma'aikatan gwamnatin sun kwaso kuɗin da suka zo suka ba 'yan kasuwa, ai a galabiya ba a rubutu, a galabiya ba a rubutu. Kenan kawai ya karɓa, da ya mutu shi kenan. Da wace hujja da wani dalili za ka tafi kotu? Ba hujja, ba hujja, ba dalili. Ko dai ka ga 'ya'ya suna bantamawa kawai, kai kuma kana kwafa kana kuɗi na ne duk wannan abu da suke. To ina kuɗin naka suke? Da wace shaida? Bayan ka ƙetare, ka ƙi ka yi abin da Allah ya ce. Na'am, sai
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Mai rubutu ko shaida, wala yudara katibun wala shahid. Sahibul haqq man alayhi bi tahrif aw imtina'i min shahadati aw iqrar. Kada ma'abocin haƙƙi ko mai rubutu ko mai shaida ya canja wani abu da aka umarce shi. Gun rubutu ga abin da ake masa shifta, ya canja, kada ya. Gun shaida ga abin da aka faɗa, kada ya canja. Ya zo da abin da shi ne aka yi daidai da daidai, kada ɗaya ya cuci ɗaya. Duk haka Allah yake ga mu dan mu'amala mu ta zama ta yi daidai. Na'am.
وإن تفعلوا فإنه فسوق
Amma idan kuka aikata abin da muka hane ku da shi, fa innahu fusuqun bikum, wannan abin da kuka aikata khurujun an ta'ati la haqq, fita ne ga barin biyayya ga Allah, amma ba ku aikata gaskiya ba.
واتقوا الله.
Allah ya ce ku ji tsoron Allah fi amrihi wa nahyihi, gurin umarninsa da hannunsa.
ويعلمكم الله.
Ubangiji ya sanar da ku maslahohi na al'amarin rayuwarku.
والله بكل شيء عليم.
Ubangiji masani ne da dukkanin abin da kuke aikatawa. Alhamdulillah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.